A jihar Delta, kuma Aminu Shahada Dutsen ma shi ke bayani kafin wutan lantarki ya mana tutsu. Amma duk da haka yanzu za mu ba shi dama ya ci gaba da bayanin, ganin cewa Aminu, ka san irin waɗannan abubuwan. Ina ji kila kana so ka ba da misali da abin da ya faru da Janar Alƙali ne a jihar Plateau. Shi yasa kake ganin cewa kila shugabanninmu ba su da kishi.
Gaskiya akwai ƙarancin wannan. Saboda ni ganin da nake yi, idan da gaske ake yi a wannan lokacin, ya kamata wanda ya kai fagen janar shine zai iya riƙe ƙasa. Ce shi aka yi ma wannan kisan gilla, har yanzu ba mu ji wani abu da ya fita ba wa'anda aka kamo aka ce an hukunta domin abin ya zama izina. Da an ɗauki mataki akan waɗanda suka yi wannan ta'addancin a wannan lokacin, to insha Allah da an ja linzamin wulaƙanta sojojin Najeriya. Amma kaga an taɓa janar ba a ce komai ba, an yi
An taɓa karabiti ba abin da za a ke.
To ka gani, idan an taɓa wani ƙaramin soja kawai za a ga abu ne wanda za a ji a dawo. Kuma ko yanzu wannan binciken da ake yi, idan ba a yi sa'a ba, sai kaga idan aka taɓo da wanda ke shafe da mai a gwamnati, to ƙarshe abin sai kaga ya sha kara. Idan haka ga binciken ya zo ya tasiri a tunanin da muke yi, to domin Allah wa'anda aka samu da laifin tsundum, in akwai sun tabbata, to ba su shahe da mai suke haske da mai ba. Idan ka fashe haske da mai, to za ka ga ai ta jan abin, ai ta jan abin, kafin a ce maka wani lokaci an yi burus da wannan. Saboda haka muna kira da sojan Najeriya da ya sanya mazu, kuma shi ma muna shawara ga sojoji da su cire ƙabilanci in akwai, saboda ƙabilanci na nema ya tasiri, wanda in ya tasiri shi zai gwada wannan sojan ɓangare kaza ne, shi zai gwada wannan ɓangaren kaza ne. Ƙabilanci na yin tasiri a gidan soja yanzu da kaɗan kaɗan, ko in ce ma'aikatu, saboda waɗansu abubuwa, waɗansu 'yan dalilai. To wannan ma na iya kawo masa rauni a guraren da suke, saboda idan soja Bahaushe ya ji a kudancin Najeriya, in a da ne kawai kamar ɗan uwan suke ɗauka, idan ma kabila su ne kamar ɗan uwan, saboda babu wani bambanci. In kai laifi su hukunta ka, su maka ainihin daidai abin da ya dace, ba saɓanin ka leƙa ka ga yanzu da wa ake rigimai ba. Kuma Allah ta'ala ka taimake mu, addu'a ne za ta ƙara saita mu ƙasa, amma domin Allah akwai matsaloli da dama, sai dai mu ta addu'a Allah kawo mu ƙarshen wannan matsaloli.
Aminu Ɗahiru, ka san cewa sau da yawa sojoji suka, jami'an tsaro dai gaba ɗaya ma, suna zuwa suna sadaukar da rayukansu a ƙoƙarin da suke ƙara mutuncin ƙasar haihuwarsu, har su rasa kansu, wasu su rasa gaɓoɓi a jikinsu ko kuma wasu ɓangare na jikunansu, wasu kuma za su shiga wani hali na ƙaƙa-ni-kayi saboda halin da musamman iyalansu, saboda rashin majajensu da suke ɗaukar nauyinsu. To a wannan wani irin kira, duk da yake mun ji gwamnatin tarayya ta bullo da wasu abubuwa, za su ba su gidaje a duk inda suke so, sun ɗauki nauyin su, karatunsu, har da ma wanda yake ciki, ma'ana duk wanda ma aka ɗauki cikinsa kafin mahaifin Allah ya, na kafin a yi wani musu kiran wannan gilla, an ɗauki nauyinsu gaba ɗaya. Kana jin irin waɗannan ba ka ganin zai iya ƙara ma sojoji ƙwarin gwiwan ci gaba da ba kamar akasarin abubuwan da suke faruwa a baya, inda za ka ga sojojin da suka sadaukar da kansu ko 'yan sandan su, sai ga iyalansu sun buge ga sai da wata, ko suna gasa masara a bakin titi, ko suna sai da rake? Ba ka ganin irin wannan shine zai ƙara musu ƙwarin gwiwa maimakon yadda ake biris da su a da?
Maganar gaskiya, idan ita kanta wannan gwamnatin ta kawo canji kan abubuwan da ke faruwa a baya, to abin zai haifar da ɗa mai ido. Kuma kamar yadda ka faɗa, su kansu jami'an tsaron zai zama kamar an ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. Saboda yanzu idan ka kula halin da jami'an tsaron Najeriya suke shiga, musamman idan wasu, idan misali iyalansu bayan sun riga sun mutu, irin ɗan kuɗaɗen da ake ansa na kuɗaɗen haƙoƙin ƴan uwansu suka rasu nan, sai ga abu ya zama tashin hankali. Sannan kai ko jami'in tsaro ma yanzu haka yau da an ce maka ya yi ritaya, to fa na farko abin da za a fara yi, za a sallame shi daga, idan yana cikin bariki ne, sai ga an yi ƙoƙari wato an sallame shi daga barikin ne. Haka ma kuma waɗanda suka riga suka mutu, wanda ya mutu din, daga an ce yau wato wannan soja ne ko wane, kana cikin bariki da ka mutu, to kama je ko ina za ga wasu ma sun fara ƙoƙarin neman gidanka, ƙoƙarin ka ga an fitar da iyalinka sun fita waje.
To wannan ya nuna ma ya su ya su kenan ma.
Yau wato ka kamar kenan.
suna ma kansu bukuru
To kaga kamar amfani ya riga ya ƙare kenan. To wannan abu ba ƙaramin tashin hankali ba ne, wanda yake ya kamata a ce akwai gyare-gyare irin wannan ɓangaren.
A ce suna da kamar yadda wannan matakin da aka ɗauka wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ba da scholarship ga su 'ya'yan waɗannan mutanen da aka wani sojan da aka kashe, sannan kuma kula da sha'anin harkar karatun nasu da kuma samun musu wurin zama da kuma kyautata musu wajen ba su haƙoƙi. To abin da jami'an tsaro suke buƙata kenan. Na riga na san cewa jami'an tsaron da sun cewa suna da irin wannan welfare da kuma suna da irin wannan kyautatawar, to da ina ganin abubuwan da za su dinga gurin aikin su da sai ya fi abin da suke yanzu. Domin za ka san suna aiki ne ba su da shakku akan cewa yau idan jami'i ba zai dinga tunani yau idan ya mutu to fa zai bar iyali cikin wani mawuyacin hali ba. Sannan idan yana kai zai tunanin cewa ko idan ya samu wani rauni to fa batun samun kula babu wannan. Ko kuma zai dinga tunanin cewa yau daga an ce maka wani abu na faɗin ya riga ya cire, to shikenan fa ya zama wa ɗan uwansa ɗawainiya. To ya kamata a ce ta kanta wannan gwamnati kawai ta fara ɗauko wannan tsare-tsaren tun a lokacin da shi shugaban ƙasar ya jawabi ranar zagayowar tuna da 'yan mazan jiya. Ai da kusan ya bayyana irin waɗannan matsaloli, kamar irin an ji an zayyana masu fa ga irin matsalolin jami'an tsaro suke fuskanta, ya kamata a magance. A jawabin da ya duk ya bayyana wannan abubuwa kuma ya nuna irin tanajin da gwamnatin take da kuma irin tanajin za ta ci gaba da yi domin ga cewa ana kyautatawa jami'an tsaro, kai har ma su sauran 'yan mazan jiya waɗanda suka riga suka yi ritaya, yadda za a ga wani tsari za a bullo da shi sai za a kyautata musu da wanda kuma za su yi ritaya nan gaba. Idan gwamnatin ta ci gaba da hakan ta kuma daure ta dage da yin hakan, to hakan zai ƙara ƙarfafa sha'anin aikin jami'an tsaro a Najeriya, kuma zai daɗa bunƙasa sha'anin hanyoyin da za su dinga bi domin samar da tsaro a cikin ƙasa.
Haka ne. To, masu kallon mu a wannan gida na PMB TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, kuna da jin mu tare da masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Bari mu je mu ɗan shakata, za mu dawo. Ci gaba da kallon mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa, to mu aikin za mu koma. Aminu Shahada, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyan harkokin ayyukan hajji a ƙasar nan, kuma kana sane da abubuwan da suka faru tun farko har ƙarshensa, har ya zuwa yau ɗin nan da aka ce za a rufe, aka ba da cewa wai za a rufe karɓan kuɗin aikin hajjin bana. Wasu ma jihohin sun ba da sanarwa cewa tun ranar Laraba shekaran jiya kenan suna ganin domin a ba da dama a ita dai hukumar ayyukan haji tana ganin cewa saboda wannan ƙari na kusan naira miliyan 2 da aka yi mawa, kuma wannan ƙari ya zo ba zata, domin yayin da maniyyata har suka je suka yi kwas, suka yi zurfafa cikin niyya, wasu ma har sun yi sallama da iyalinsu, musamman ma yan uwan Fulani da ke dokan daji, waɗanda in sun zo suka soma wannan kwas ɗin fa sun soma aikin haji kenan tun a Najeriya. Ba sun yi sallama da gidajensu, don wani kila wanda yake Fatako, wanda yake jihar Niger ko yake in ya zo Abuja biya kuɗin aikin haji, to ya fai sallama fa ya soma aikin haji kenan yau, don ba zai koma gida ba sai in ya dawo aikin haji. To kaga kuma a zo a ce ga wannan ƙari, kana ganin ya ka dubi wannan al'amari, ganin cewa akwai buƙatar lallai a ɗauki matakan gaugawa daga gwamnatin tarayya ne, gwamnatocin jihohi ne da sauran masu hannu da shuni su taimaka domin ganin cewa waɗanda musamman ma waɗanda ba su taɓa sauke farali a cikinsu a cikin waɗannan al'umma da suka biya wannan kaso na ajiya, ya zama cewa sun samu damar sauke faralin nan.
To alhamdulillah, wannan ya nuna cewa wato tarihi na maimaita kanshi. Bayan wannan aya da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi suna ta ƙara matsowa domin mu ƙara fahimtar abubuwan da magabata suka bari. Wato an daɗe da faɗi, ko duk wanda ya tashi ya gani a ilimance an ce mu yi ƙoƙari mu je tun kafin lokacin hanawa. To tuntuni fa an hana. Duk wanda ga yana ƙomomo ya je, yana so ya je ne wato da ƙarfi da ilimi da duk wani turjiyar da ka sani zai yi ya samu ya je. Kuɗi na ƙara wato wahala kuma ana ƙara tsawwala su. Misali kamar waɗanda suka biya tun a last shekarar da ta gabata.
Sun ba da kuɗin su, ana ta juya kuɗin su, ana ta juya kuɗin su. Katsam yanzu a zo aske zo gaban goshi a ce an ƙara miliyan 2. Wallahi wani in 300,000 a ƙara bai da ƙarinta. Ƙarshe sai dai ya anshi kuɗinsa. Shi za ga mahajjata na ta kira na a maida masu kuɗinsu. Waɗansu sun yi fushi suna so su bari, waɗansu kuma suna da cikon amma ba za su cika ba saboda abin ya zo katsam ga baki ɗaya. Saboda ita Najeriya ina mamaki irin yadda wani abu ke wai abu sai ya zo zai ƙara kuɗi, mamarin ya riƙa bi matakin da hankali da tunani zai ɗauke shi, sai ya zo ya ƙara kamar ƙarin man kuɗin Najeriya. Kaga shine a ya zo linka ya ɗora ya ƙara ya linka. Domin muna kira ga ainihin gwamnatin tarayya ta sa baki a cikin wannan, tana da ƙarfin da za ta iya biya ma duk mahajjatan da suka biya deposit ɗinsu, ta cika musu wannan miliyan 2 su je. Albashi mu da ba mu ainihi ba mu yi deposit ba, idan shekara ta zo in ma miliyan 30 zai koma, ka san da zil ɗin abin da za ka biya, saboda ai an faɗa ma kuɗin kaji ko nawa ne. Idan kana da buƙata ka fara ba deposit, ka san abin da za ka saida ko inda wani ciko zai hito maka ka zo. Amma yanzu wannan cikon ya zo mutane bagadadan, wallahi na ga maka 300 wannan aka ce a ba da, saboda bage-bage ya samu dan ya sabke wannan farillai, dan ya samu Allah ta'ala sa yana daga cikin bayan da suka sabke da niyyar da yi, to aka zo aka ɗora miliyan 2 sama.
To Aminu Shahada.
Na'am.
Wasu gwamnatocin jihohi sun bayyana aniyarsu na taimakawa.
Wannan gaskiya ne.
Me za ka ce da irin
Na gani akwai gwamnan Kogi, akwai ainihi
Jihar Kano.
Jihar Kano, akwai waɗansu jihohi dai kusan guda huɗu.
Da Ogun da Rivers da Kebbi.
To duk sun nemi su taimaka. To mu ma muna kira ga sauran gwamnoninmu na arewacin Najeriya su yi ƙoƙari su Har na kuɗin, duk da sun abin nan.
Har na kuɗin ma fa. Yau Ga gwamnan jihar Rivers.
Yawwa, to ai shi yan kaɗan gare shi.
Eh to ko
In kana da yan kaɗan, wannan gaga ne saboda ya san minority yan kaɗan ne, zai iya daure yayi wannan abun kuma zai ƙara mai daraja kuma siyasar shi ƙara gyarawa. To duk dai tun da fagen gyare-gyaren ake yi, har sako sai na tura ga shi ɗungurungun mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, akan ya sani cewa dai muna ƙara tunatarwa da kuma kunnuwan da ya baza domin jawo mashi abubuwan da suke alkhairi da aka san haka, cewa muna ƙara ba da shawara kamar yadda ya jiyar da ainihin kudawa jin daɗi a watan Disamba, tun daga 14, 16 ga watan Disamba aka sa subsidy ga matafiya domin su samu sauƙin tafiya, kuma ba a janye shi ba har sai da sabon shekara ta kama 9 ga wata kana aka janye wannan. 'Yan kudu sun yi tafiyar Disamba da New Year a cikin sauƙi. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa da mu ƙara tunatar da shi cewa mun yi bikin sallah babba, abun bai samu a lokacin, to amma lokacin gwamnati bata gama saituwa ba da kuma raɗaɗin wannan juyayin mai da aka cire lokacin bayaninsa na farko bayan da ya amshi wato kujerar mulki. To yanzu kuma yanzu hankali komi ya hankali ya kwanta. To muna ƙara tunatar da shugaban ƙasa cewa daɗin da aka je da kudawa, to muna buƙatar 'yan arewacin Najeriya kamar musamman wa'annan jihohi 19 da gare mu su ma a je da su, musamman yau muna kusan 19 ga watan azumi. To kuma daga nan har ni tafiyar mu je mu dawo muna tuni don a yi mu wannan gatan, saboda duka Najeriya aka haɗu aka aka yi shi. Bayan wannan kuma ga mahajjata muna kira ga shugaban ƙasa da ya sanya subsidy gare su ko ya biya masu kusan 80%, ya bar sauran gwamnoni da 20% su daure su yi ma al'umma gata, ko da wanda ya biya ne a maida masu kuɗinsa domin su ji daɗi don a ƙara gyara siyasa, kamar yadda 'yan kudancin Najeriya wanda wani ma kaga ba a tafiya ba ce ta abin nan, ya aje ainihi aƙida, ya aje religion, ya taimaka ma mahajjata. Kaza an ce riba an taimaka ma mahajjata, to ina ga a ce jihar Katsina, Sokoto, garin Shehu, Zamfara, sauransu. To idan shugaban ƙasa ya tashi ya sanya wani kaso mafi tsoka a wannan ƙarin, kana su kuma gwamnoni su yi balansin da wa'annan, to mahajjata za su ji daɗi. Mu da ba mu je ba mu za mu ji daɗi, saboda ai abin Najeriya kada ka ce sai an yi maka kana wai gwamnati ce daidai. Idan an yi ma wanda ya fi ka ko wanda bai kai ka ba ko daidai da kai ko waninka, to ka tabbatar cewa abin zai iya zagowa wata rana kai ma zo gare ka. To shi ne shawarar mu ga shugaban ƙasa, kuma Allah ta'ala ya ba da iko.
Amin. Ya yi kira ga shugaban ƙasa ya ƙara tallafawa domin ƙari ne. Kar manta cewa shugaban ƙasar nan ta hannun mataimakinsa an yi ɗauki mataki na subsidy tun farkon aikin hajji nan, tun ma kafin a bayyana wannan kuɗin aikin hajji na farko da ya tashi a 400,000. Da ba duk wannan miliyan 4 da dubu ɗari tara ko miliyan 4 da dubu ɗari shida a wasu jihohin. Da ba duk wannan subsidy ko rangwame da aka yi ko tallafi da aka yi ba, maniyata fa za su biya wajen kuɗin miliyan 8 ne da ɗoriya za su biya.
Amma saboda wannan taimako, tallafi da gwamnatinsa ta yi na akalla naira biliyan 90 tun a wancan lokaci shine. Kuma yanzu kaga wasu gwamnatin jihohi wasu sun biya rabi, wasu sun cika, wasu kuma suna ganin cewa sun ɗauki wasu matakai na tallafa ma. Kai ya ka duba wannan al'amari?
Ito magana gaskiya, gwamnati ta iya nata ta wani ɓangaren za a ce, kuma duk dai wannan abu, babban abin da ya kawo wannan matsala shine batun tashin dala.
Dala yau.
Kuma mu yanayin Najeriya, duk wannan kuɗaɗen ko shi kai kuɗin sai aikin hajjin ana danganta yawan kuɗin ne da kuma biyan yanayin da tsarin da dala take a wannan lokaci. An yanke shawaran wato kuɗin yanke zuwa aikin hajji a wancan lokacin dala tana 800 ne da wani abu. To kuma cikin ikon Allah daga baya sai dala ta tashin gwarin zaɓe wanda ta ɗaga sosai. To kuma shi subsidy da abin da ake tallafi ana yin shi ne domin a ga an taimaki al'ummar ƙasa. Na daidai dama shi taimako ne, ba wai ana zuwa a jiya kara mai ƙarfi ƙarfi ba. To ina ganin gwamnati ta ba da wannan 90 biliyan din a matsayin tallafi don dai a ga an rabanta abin sakamakon irin halin da aka shiga da kuma yanayin yadda ƙasa take ciki da kuma yanayin halin da al'umma suke ciki. To ya kamata gwamnati ta rufe ido, because saboda abin da ya sa yanayin yadda ƙididdiga ta nuna, da ce gwamnati ta rufe ido ta biya naira biliyan 230, to da an sauke wa mutane wannan nauyi, ko kuma in ce an sauke musu wannan ƙarin da aka samu. Ina ganin ya kamata da ce gwamnati ta yi wani tsari, ko dai ta haɗa hannu da jihohi ko kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta ɗauki ragamar abin. Ina ganin biyan wannan kuɗin ba zai karya gwamnati ba. Da gwamnati ta daure ta biya, tunda abu ne wanda yake wannan ya riga ya faru na bai ɗaya, ya kasance an kawar da shi, an taimaka wa alhazai sun ci gaba da biyan abin da suka yi tunanin biya kuma da abin da aka ce za su biya tun da farko. Da ce ya yi kamar da abin nan Aminu Shahada yake magana, da a ce an yi ɗauki matakai, wato an biya wa alhazai, in ya so shekara mai zuwa to kowa sai san da tanadin da zai yi.
Halin da yake ciki.
To kaga wannan da abin ya fi zuwa cikin sauƙi, ina ganin kuma da ke fi dacewa.
To alhamdulillah. Kuma wasu suna yin kira ga shi kan kansu shugabannin addinai na 'yan ɗariƙa ne, na 'yan izala ne, na 'yan wane ne, ƙungiyoyi dai manya-manyan shehunan nan na faɗa ma sarki da muke da su a ƙasar nan, waɗanda masu faɗa a ji kuma a cikinsu, su haɗa kai su zo su ga shugaban ƙasa, sun tabbatar in za ka suka kira kamar yadda wasu ke gani, lallai in suka kira da babban murya ga shugaban ƙasa, musamman ma suka nemi ganin suka zauna da shi, zai yi wani abu. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na majalisar 'yan jarida. Kun dai ji yadda aka tattauna akan waɗannan abubuwa masu muhimmanci gaske. Don haka bari mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman da shi Aminu Shahada Dutsen wanda ya zo takanas kuma ya ba da gudunmawarsa kamar yadda kuka gan shi kuka saurare shi. Muna farin ciki da zuwanka. To sai kuma Aminu Dahiru, kai ma muna godiya da irin gudunmawar da kake bayarwa domin samun nasarar tafiyar da wannan majalisa. Muna godiya. A madadin PMB, gidan talabijin ɗin kuɗin nan da ke babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Makwarbai nake cewa sai wani jima.